Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku da littattafan Hausa masu ilimantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da masu sauraro. To, har yanzu muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara, wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biye da wasu manta ba, a episode 16 da ya gabata mun kwana inda muke cewa bai ƙara shiga mamaki da tausayin yarinyar ba sai da ya lura da kayan da suke jikinta, wanda kamar wasu rufe komai ba. Ya tausaya mata ƙwarai da gaske, ya kuma yi mata alƙawarin ba ta kulawa domin inganta rayuwarta har ta dawo cikin hayyacinta, domin kuwa ya tabbatar da cewa akwai gagarumin ƙalubale da take fuskanta, musamman gwajin da ya yi wa ƙwaƙwalwarta ya gano cewa ba ta ɗauki dogon lokaci cikin matsalar ba. To, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 17. Wata allura Dr. Na'im ya yi wa Halima wacce ta saita ƙwaƙwalwarta, sai da ta yi kwanaki 7 tana bacci bata farka ba. Kullum kuma yana yi mata allurar abinci. Kullum cikin mamaki yake yadda kyawunta yake fitowa saboda lafiya da take samu. Dr. Na'im ya kirawo wata likita mace daga cikin ma'aikatansa lokacin da Halima take wannan dogon bacci akan ta je ta mata wanka, ta canza mata kaya, saboda ya gaji da kallonta cikin wannan yanayi tunda ba muharramarsa ba ce. To, kwanaki 9 kenan yau Halima tana asibitin Dr. Na'im tana karɓar kulawa, kuma ras ƙwaƙwalwarta ta dawo saboda hutu da magunguna haɗi da allurai da take sha. Lokaci bayan sallar magariba ana shirin yin sallar isha'i, Dr. Na'im ya fita, sai kuwa Halima ta farka, inda ta fara buɗe idanunta hankali cikin nutsuwa, kuma take bin ɗakin da take ciki da kallo. Ga ta kan gadon asibiti, a sannan hankali kuma abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Dandanan ta tsorata, amma da mamakinta na ganinta a gadon asibiti, ga shi alamu har aiki aka yi mata. Tsoronta ko dai 'yan ta'addan ne suka kawo ta nan suka ajiye, anya kuwa ba asibitin 'yan ta'adda ba ne? Ta tambayi kanta. To amma ya za a yi mugayen mutane har su damu da yi wa mutane jinya? Su da kisa suka iya. Halima dai tana ta tunane-tunane da rashin gamsasshen amsa akan yanayin da take ciki da kuma abin da take tunani. Hakan ya sa ta tashi a hankali, ta zare robar ƙarin ruwan da ke hannunta, ta sauka daga gadon, ta hangi wani takalmi silifas, ta ɗauka ta saka. A hankali ta leƙa waje, ganin babu kowa, ai kuwa ta fito da gudu. Tun daga nan ta gudu daga asibitin. Tun da ta fito daga asibitin cikin sauri-sauri tana tafe tana waigawa, ganin duk ga mutane da motoci, kowa yana sabgoginsa, ya sa hankalinta ya kwanta. A ranta tana tunanin ai ko sun biyo ta, idan ta yi ihu za ta samu mai cetonta. Halima ta yi nisa sosai har dare ya fara yi. Ganin babu abin da ya faru, kowa yana harkokinsa, ga shi dai bata san wane gari ne wannan ba, domin bai yi kama da garinsu ba. Sai ta halo kalle-kalle da karance-karance duk rubutun da ta gani, musamman na jikin shaguna. A nan ta gane cewa ashe a Kano take. To, lokacin da ta tabbatar da inda take, gashi dare ya yi, lokacin ƙafa ta fara ɗaukewa, an fara taƙaita zirga-zirga. Halima ta fara tunanin yanzu ina za ta nufa, gashi Kano babu wanda ta sani. Ta nemi guri gefen wani shago ta zauna cikin tunani. Tuni tunanin Daddy da Kairat suka faɗo mata. Kairat da a hannunsu ta mutu, a idanunsu. Yanzu shi kenan Kairat ta mutu? Daddy na ba zan ƙara ganinsa ba? Ina Mommy take? Ko dai ita ma an kashe ta? Abubuwan da take ta tambayar kanta kenan. Wasu hawaye masu ɗumi suka fara zubowa a fuskarta tare da tunanin yanzu ina za ta dosa. Ya rayuwarta za ta kasance? Sa rai Halima ta dawo hayyacinta. Kyakkyawan tunaninta suka fara dawo mata. Ta ƙara shiga damuwa tana kuka lokacin da ta tuno da masoyinta Kamal, wanda ke shirin zamowa angonta.
Ciki take da tunani, shin zan ƙara ganin momi na kuwa? Ina Kamal ɗina yake? Menene abin da ya faru da shi? Ta yi ta wannan sake-sake a ranta. Dare ya yi sosai, gari ya yi shiru, Halima ta rasa abin yi. Kawai ta tashi zuwa gefen inda take a yanzu da ta lura ya fi kwanciyar hankali da kuma ƙarancin haske. Ta ɗaga hannu ta kai kukanta ga Allah tare da neman agajinsa da addu'ar Allah ya bayyana mata mominta da Kamal ɗinta idan suna raye. Sannan ta yi wa Daɗi da Kairat addu'ar neman gafara. Halima ta dogara daga Ubangijinta akan zai ba ta kariya. Ta zauna ta haɗe kai da gwiwa, a haka bacci ya ɗauke ta. Lokacin da asuba ta yi, aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Halima ta farka domin baccin nata rabi da rabi ne saboda yadda sauro ya takura mata. Haka dai ta haƙura ta jure har zuwa asuba da aka fara kiran sallah. Tana zaune lokacin an yi sallah a masallatai, gari ya fara haske, sai ta hangi randar ruwa da butoci a gefen wani shago. Ta tashi da sauri, cikin sa'a kuwa ta samu ruwa, ta je ta yi alwala, ta dawo gurin da ta kwana, ta yi sallah, ta yi addu'a. Tana zaune ganin gari na wayewa, mutane sun fara fitowa, masu adaidaita sahu na ta yawo. Sai ta tashi ba tare da ta san inda ta dosa ba. Haka ta yi ta tafiya, kana ganin ta ka san tana cikin tunani. Lokacin da rana ta yi kuwa wajen 11 na rana, Halima ta tsinci kanta cikin jin yunwa mai tsanani saboda alluran da ta sha, dole tana buƙatar ta kula da abinci. Yanayin jin yunwar tata ya takura ta sosai, ta rasa yadda za ta yi. Ga shi dama tun da safiya ta lura duk inda ta yi kallonta ake yi. Abin ya takura ta sosai, cikinta ya fara ƙugi. Ta dafe cikinta, ta rasa abin da ke mata daɗi. Dole ta sa ta matsa gurin wani da ta hanga a gefe cikin mota. Ta ƙarasa tana dafe cikinta har da ƙwalla a idanunta. Ta roƙe shi akan ya siya mata abinci, amma ko kallonta bai yi ba, sai ma ya daka mata tsawa saboda tunaninsa irin almajiran nan ne masu yini suna bara. Da ke bai lura da ita ba, sai da ta juya tana tafiya sannan ya hange ta cikin madubin motar. Leƙowa ya yi ya mata magana, ai kuwa dandanan ta dawo. Tunda ta dawo yake ta kallonta da mamakin yadda take kyakkyawa. Tana zuwa ya ce, "Ke, ya aka yake bara? Ke 'yar wace unguwa ce? Me yake nema?" Ita dai shiru ta yi masa. Ta ce, "Don Allah ka taimaka min, cikina ciwo yake, yunwa nake ji." Sai lokacin ya lura da daɗin muryarta, ya saki baki yana kallonta. Da sauri ya fito ya buɗe mata mota ya ce ta shiga. Halima ta yunƙura za ta shiga, amma sai ta yi tiris ta fasa shiga. Kamar za ta yi magana, sai dai ya ƙara cewa, "Ki shiga mana mu je restaurant." Yadda cikinta ke mata azaba ya sa dole ta shiga. Shi kansa tausayinta yake ji. Da sauri ya kai ta restaurant aka kawo musu abinci. Halima ta kama abinci kamar ba ta taɓa ci ba. Zuba abincin nan take a cikinta amma kamar ana zuba ruwa a kwando. Ita kanta abin ya bata mamaki, sannan ya bata tsoro ganin yadda take cin abinci kuma ba ta jin ko da zamansa a cikinta. Amma tunawa da yanayin da ta farka ta ganta a asibiti ya tabbatar mata da cewa lalle asibiti ne suka yi mata allurar da ta haifar mata da hakan. Shi kuwa shiru yayi yana kallonta da mamakin yadda ta kama abinci. Halima sai da cinye filet uku sannan ta bari, amma kawai ta bari ne don kar ya yi mata wani kallo na daban, domin kuwa a cikinta har yanzu akwai gurbin da bai san me ake yi ba. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba.